Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasi na 73. A wannan darasin na muku alkawarin cewa zai magana akan aiki da CMYK da RGB, kuma yana da mahimmanci sosai, don kuwa za ka fara ganin wannan a ayyukanka ko kuma kwastomomi za su fara zuwa ana baka wani aiki ɗaya, biyu. Sannan kuma zan koya maka yadda za ka optimizing, wato yadda za ka optimizing hoto domin aikin da ya shafi ta ofis da sauransu. Amma idan muka fara za ka gane me nake nufi filla-filla. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. To, kamar da muke iya ganin fuskar na'urarmu a gata nan dai haka, sannan kuma muna iya ganin ga launi da za mu yi amfani da shi. To amma akwai abin da ke so mu sani. Gaskiyan bayanin shine akwai bambanci tsakanin RGB. RGB wato yana nufin tarun red, wato ja, da green da blue. To haka yawancin hotuna, musamman ma ta kamara da sauran suke aiki. Shi yasa idan kana aiki da Photoshop yawanci is RGB ne shi, RGB base ne. Sannan kuma a Corel Draw CMYK yawanci aka fi mora saboda yanayin printing da take aiki da take karɓan ayyukan. Amma dukkansu idan ka san kansu akwai yadda za ka juya. A Photoshop akwai inda ka kawo hoto za ka ganta dama ita takan zo a RGB ne, kai ne za ka mai da ita ta zama CMYK, inda ake cewa picture mode. Sannan kuma a ita Corel Draw in ka tashi exporting ne za ka san ta ya za ka yi amfani da su. Saboda haka bari dai in nuna maka, za ka gane cewa kana ganin su kama abu ɗaya ne, amma ba abu ɗaya ba ne. Idan na zo nan sashin yanzu, misali bari in zana siffa mai dungu huɗu, sai in sake zana wata a nan wajen. To ga abin da nake so mu fahimta a nan. Zan iya zuwa nan in ce ga ja. To nan kuma ina son kawo wata ja, amma kuma RGB nake so. Saboda haka a gurguje zan zo ne nan window, sai in zo ni color palette. To za mu ga akwai default, dama default ita ce CMYK ɗin. Sannan kuma muna da RGB, muna da Pantone, Fashion, True Match da dai sauransu. Amma wanda yawanci ya shafe mu a halin yanzu shine CMYK da kuma RGB. Saboda haka bari in zaɓi RGB. To yanzu kaga muna da kwalin launin a nan. Sannan wannan CMYK ce wanda za mu iya ɗaukowa. Misali bari in ɗauko in aje a nan tsakiya. To kaga muna da default, muna da wannan. To yanzu kaga wannan ja ce, ita ce na ɗauka na bayar a nan. Sannan idan na zaɓi wannan sai na ce ga ja. To duk muna ga kaman ja ne, amma idan na matso kusa ka lura da kyau za ka da cewa wannan tana da haske, tafi wannan haske. Bugu da ƙari bari in sake wata. Idan na ɗauko siffa mai dungu huɗu sai na sake zana wannan. Idan na zo ni nan sai na ce bari in zaɓi wato wannan blue ɗin. Idan na zaɓa, wato cyan kenan. Idan na zo ni nan shi ma na ce cyan. Idan ka lura za ka ga sunan iri ɗaya ne. Ka ga cyan a nan? Bari in gangaro ƙasa nan, za ka ga cyan. Amma idan na zaɓa, idan na matso kusa za ka tarar da cewa wannan tana nan kamar da launin green green. Saboda haka a lokacin da ka yi aiki, kafin ka fara aiki za ka duba wannan aikin da zan yi ɗin a ina ne za ta ƙare. Idan misali a ce wani ya ce zana min katin aure, wato soft copy, ka turo min. Idan ka kammala na farko ma tukuna, idan za ka yi aiki da launi ka yi ƙoƙari ka yi amfani da RGB domin za ka tura abin ta yanar gizo ne. Sannan kuma idan kuma za ka yi printing ne direct, to ya danganci wace printer ne kamar yadda na faɗa, amma za ka iya amfani da CMYK. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda idan ka yi gama aikinka ta yi kyau a na'urarka, sai kai exporting ɗinta a matsayin CMYK. Idan ka tura wanda ka wa aiki zai duba ya ce wannan aikin bai yi kyau ba, ko kai ma in ka tura za ka gane cewa abin bai yi kyau a ido ba, amma aikinka ta yi kyau.
Saboda me? Na ɗaya, baka zaɓi launukan RGB ba. Na biyu kuma, da ka tashi exporting, baka yi exporting ɗin shi a matsayin RGB ba. To waɗannan su ne matsalolin da ake samu wanda ka iya yake bambanta ma waɗanda suka san wannan aikin sosai. Saboda haka ina so mu gane wannan. Shi yasa idan muka zo mu bisa kan muka ɗauki jaɓar na'ura muka ajiye a kan ita kwalin, za ta bayyana mana cewa ga RGB ne ko CMYK. Bari ka gani. Idan na ɗauko wannan yanzu misali, ina kawowa nan, kaga ta nuna mana cewa green, sai gashi nan CMYK, wato ma'ana cyan da yellow shine aka ta garwayu ta zama green. To bari haura sama nan, ina zuwa nan wanda ga ita green ɗin nata, kaga sunan har yanzu green ne. To amma idan ka dubi yanayin lambar daban ne. Saboda haka abin da nake so ɗalibi ka fahimta kenan shine babban makasudin abin da muke koyarwa a Jami'ar Koyon CorelDRAW, saboda ba za ka samu irin wannan koyarwan a YouTube ba. Bari nuna maka wani abu. Idan ka zo shafi na biyu, yanzu na buɗe wata shafi ne, bari in ajiye a wannan. Bugu da ƙari, za ka iya mai da su su zanna nan, za ka iya sa guda biyu a gefe guda ɗaya a gefe guda. Yanzu bari in ɗauki wannan, idan na kai dungu na ajiye a nan, kaga ta koma. Idan na ɗauko wannan na sake kaiwa dungu, yanzu ina da guda biyu. Yawwa, saboda haka bari in shiga na'urata in ɗauko wani hoto. Bari in import, Control I kenan na danna fuskan na'urata domin in samu damar shiga, ko kuma za ka iya zuwa nan file sai ka ce import. To yanzu idan na gangaro ƙasa nan, bari in ɗauko hoto. Yawwa, to ga hoton malamin gida a nan ya shiga teku. To abin da nake so mu gane a nan, idan misali aka ce ana so ka turo passport na hoto wanda girman passport ɗin ana so ne ta zama, wato misali a ce pixel, an ce ma ka turo hoton da pixel ɗin 250 by 250, sannan kuma aka ce ba a so nauyin ya wuce 10, misali a ce kar ya wuce a bari mu ce 35 kilobyte. To amma bari nuna maka wani abu domin ka fahimci me nake nufi. A yayin da na je ne Control I, wato in ɗauko hoton nan, bari in gangaro ƙasa nan. Idan muka zo mun kan hoton nan, za mu ga an rubuta mana cewa dimension ɗinmu ita ce 2001 by 1005, sannan size ɗin hoton 1.65 ce. To shin ya za mu yi? To yanzu a nan ne za mu yi a nuna bajintanmu na sanin CorelDRAW. Yanda wannan hoton yake, tunda an ce mana ana son a 250 by 250 ne. To idan ya shafi a cropping, amma ba ran cropping hoton ba, saboda ina so mu san da cewa mun ɗauko ta da nauyinta kuma muna so mu rage nauyinta. Saboda haka abin da za mu yi shine za mu zo mu fuskan allon tamu, sai mu zaɓi nan, wato don muna son pages ɗinmu su zama daban-daban. To a nan sashin, tun da inci ne, an ce mana pixel, sai mu gangaro ƙasa nan, sai mu zaɓi ga inda pixel take. To a nan allon tamu sai mu ce 250, nan ma sai mu ce 250. Idan muka danna, to gashi nan ga 250 a nan a matsayin allon tamu. To a nan sai mu yi tagwayen caka. Idan muka tagwayen caka, wato mun gina wato a siffa mai dungudu daidai girman allon tamu. To kaga a nan, kaga hoton ya zama babba a nan. To bari mu tsukar da ita, bari mu matso nan, sai mu yi right clicking, sai mu power clipping hoton a ciki. To idan muka yi power clipping muka sa a ciki, yanzu bari dai ɗan jera kamar da muka yi a darussan da suka gabata. To bari na rufe, na kammala kenan, bari in cire shingen. To kaga yanzu mun yi nasaran samun pixel ɗin girman hoton namu, amma nauyi fa? Bari mu gwada exporting mu ga abin da za mu samu. Idan na ce Control E, za ka iya zuwa nan file ɗin nan, sai ka je ka don bari cire wannan file, sai in zo export, duk abu ɗaya ne.
To, ina so in ajiye wannan a desktop, kuma ina so ta zama JPEG. To, idan na zaɓi JPEG, sai na ce bari sa malamin gida. To, a halin yanzu idan na ce export, to kaga abin da nake faɗi kenan, inda za mu tarar da an ce mana CMYK a nan, sannan muka gangaro za mu ga RGB. To, tun da dama za mu tura a yanar gizo ne, sai mu zaɓi RGB. Amma kafin mu zaɓi RGB, mu dubi nan wajen, kaga an ce mana 663 kilobyte. Amma girman hotonmu na da farko is 1.6 ne. To kuma an ce mana ba a so girman hoton ya wuce kilobyte 35. To bari mu zo nan mu fara zaɓen RGB don za ta sake wata sabuwar lissafi. To yanzu kaga muna da 48 kenan kilobyte. To idan muka duba nan za mu ga cewa ya yara yara kamar da muke gani. To amma abin da aka ce mana mu tura kenan. To abin da za mu yi, tunda muna so ta zama 35, nan za mu ga sashin quality. To nan 100% ne. To sai mu ɗan danna 95 mu gani. To kaga yanzu muna da 27. To za mu iya zuwa ma mu ce costume, mu ce 98 mu gani. Za ta sake garwaye lissafin. To 42, to bari mu ce 97. Za ta sake garwayawa. To hannuna ya kubce, na je na sake abin nan, amma bari in sake koma in zo ce ina zuwa, bari in hauro nan. Export, Control E. To na riga ma na exporting kenan wajen danna danna, amma yana nan a kilobyte 44. To amma kamar da ya kamata ya zama, yadda kaga muke ta rage wato quality din take saukowa ƙasa, haka za mu yi. Amma saboda kuskure ne, ba na so kuma in yanke wannan editing din, dole ne in nuna maka. Saboda haka bari in ce malam mal kawai don mu samu dan bambanta. Sai mu ce export, sai mu zo mu ce RGB, sai mu ce 90, bari mu ce 92 mu gani. To kaga 25.3. So yanzu bari mu ce 96. To kaga muna da 34.4. To kaga abin da aka ce mu yi kenan. Saboda haka a nan za ka iya ka ce OK, kana cewa OK, dama mun nuna cewar za mu exporting ɗinta a desktop ne, sai mu ce OK. To amma akwai wani hanya kuma da za ka iya cikin sauƙi, saboda zaka tun da ka san a web ne za ka tura, sai ka zo ka kawai nan kai tsaye, sai ka ce file, sai ka ce export for, sai ka ce web. To idan ka zo ka za ka tarar da cewa akwai abin da ma muke kira PNG kamar da muke gani a nan. Sannan za mu zo mu JPEG ne, tunda a JPEG aka ce. Idan kuma an ce PNG ne, sai mu zo mu zaɓa. To kaga a nan ga original yadda take, ga kuma abin da ta ɗan rage ƙarfinta. To kaga nan kilobyte a 11 ne da ‘yan kai. Saboda haka za mu iya ƙarawa, mu ƙara, mu ƙara, mu ƙara. Kaga yanzu a nan sashin muna da 100% kenan ba? To amma muna da 45, saboda haka za mu iya koma mu ce 99 ma mu gani. 40, to kaga za mu iya rage mu ce 97, bari mu gani. Za ta sake lissafi. Ok, bai yi ba. To yanzu bari mu sake rage a 96, za ta yi lissafi. To kaga muna da 20 da. To ka san dama za a ce maka kada ya gaza ko kuma kada ya wuce. Saboda haka wannan ta yi. Saboda haka bambancin shine sai mu ce yanzu save as. Wancan idan ka ce OK, To dama kafin nan ka nuna mata a ina ne. Amma idan ka ce export for web, to zai ce maka save as. Yanzu a nan ne yanzu mu za mu san a ina za a ajiye. To kaga ga hotunan mu guda biyu, saboda haka sai mu sa web, bari mu ba da suna mu ce web. To idan muka ce OK, shikenan. Yanzu idan na hauro nan, zan tarar da ga sunan a nan. Saboda haka muna iya gani ɓolo-ɓolo a fuskar na'urar mu cewar gashi nan 250 by 250 ce, sannan kuma ga girman. Sannan idan muka lura, ga wanda aka ce mana 250 by 250 kuma a 26, sannan kuma gashi nan 250 250 amma 40 da yan kai. To ina fatan ɗalibi ka ƙaru sosai, saboda idan har muka gama wannan jami'ar ban koya maka wannan abun ba, ina ganin na ban maka daidai ba. Saboda haka a kasance tare da mu a darasi na gaba domin sake baka wata shawarar da bara a bayyana maka ba. Saboda haka mu haɗu a darasi na gaba, wato darasi na 74. Na gode.